Wannan mutumin da kuke gani yana ɗaya daga cikin mambobi ta watan ƙungiya ta Haut Conseil, Tukur daga garin Sabaha. Akwai irin su Abdulbasi, akwai mutane da dama daga Zawiya, daga wane ne, suna nan waɗanda suna irin waɗanga ayyuka. Mun san akwai mutane da dama da za su ce wa ai sun ga ana ɗora tsofin bidiyoyi. Wannan zance ne na daban. Idan bidiyoyi tsofi ne ko sabi ne, su waɗanga da suke so su kawo ga magana suna cewa ba a yi aiki ba, ina nasu bidiyoyi sabi ko tsohi na aikin da suka yi ma al'umma? Don haka muna kira da babban murya zuwa gare ku matasa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Kada ku yarda wani ɗan banza ya ɗauko zancen banza daga mutanen banza yana neman 'yan banza don ya ba su irin wannan zance. Kada ku yarda ku saurare shi. Akwai mutane waɗanda suna da daɗin baki, idan suna magana za ka yi tunanin sahabbai ne, kuma ƙarya ce a cikin bakin su ful, saboda suna da wani intérêt, saboda an ƙirƙiro wata sabuwar strategy wadda ake so a yi amfani da ita ba don amfanin ku ba. Kada ku yarda ire-iren waɗanga mutane waɗanda suna nan saboda ku a duk lokacin da suka ji kuna cikin matsala. Suna hana idon su kwana, suna kasa zama tare da iyalansu, suna kasa yin ayyukansu ganin cewa sai kun fito daga gidan kaso. Yau wani mutumin banza ya zo ya ce ku zo ku yi ma waɗannan mutane abubuwa na rashin kunya. Suna gani dan gobe ake wankan dare. Ku ne kuke a cikin garuruwa, ku ne kuke a cikin ƙauyuka, kuma ku ne ake kama, kuma ku ne waɗannan mutane suke tafiya suna fidda. Ƙungiya ta Haut Conseil ba ƙungiyar banza ba ce ba. Waɗanda suka kawo waɗanga maganganu, takardu na ƙungiya ta Haut Conseil har yanzu suna nan cikin ƙuggansu, ku ce su fito. Magana na ƙarshe, babban abin tambaya a nan shine mutanen da suka kawo waɗanga maganganu na cewa a rushe ƙungiya ta Haut Conseil, ba ta aiki, ba ta da amfani, a rubuta muna kalma guda na abin da suka kama al'umma na ci gaba wanda suka yi, ko fiddo mutane daga gidan kaso, ko wani abu na wayar da kan mutane, in ba zance na zuwa balo, in ba zance na zuwa kokowa ba. A kamuna guda a rubuta mana cikin comment section.